Head and shoulder a kasuwa, kamar yadda na yi bayani a baya, shine abin da yake ba wa trader dama su gane cewa trade ya samu, an samu canji na direction. Head and shoulder a kasuwa shi yake ba wa traders dama, ga waɗanda suke trading ainihin pattern ko in ce chart formations da ragowar abubuwa, dama su gane cewa eh, lalle kasuwan nan za ta ci gaba da yin sama ko da yin a ƙasa, ta hanyar amfani da gane wannan shi ainihin head and shoulder ɗin a kasuwa. So a wannan bidiyon, insha Allahu, kamar yadda na yi bayani a baya, na yi bayani akan head and shoulder na sama kawai. So wannan bayani ne akan head and shoulder wanda ake kira inverted head and shoulder. Ma'ana head and shoulder ɗin da wanda shi ne zai kai ka lokacin da kasuwa take yin ƙasa, zai mayar da kai zuwa ainihin yin sama. Misali, tana down trend, to tana so ta canja direction, za ta kai ka sama. Wancan na yi bayani akan bullish ne, misali wanda in zan ba da bayani, misali kasuwar tana uptrend, to tana so ta yo ƙasa, to wannan kuma tana downtrend ne, tana so ta yi sama. Kuma duk tafiyarsu ɗaya ne, sai dai bambancin su kawai wancan a juye yake, wannan kuma ainihin daga ƙasa yake farawa zuwa sama. Idan muka sani cewa head and shoulder yana da kala kala kala, yana da different, ko in ce yana da fanni fanni, ko in ce yana da siffofi kala kala, wanda idan baka tsaya ka kula ba, to sai ka jefa kanka a cikin ainihin loss mai yawa a cikin wannan kasuwa. So idan baka kalla ainihin head and shoulder ainihi wanda yake bayani akan bullish trend lokacin da zai koma down move ba, so akwai bidiyo a description, gashi nan na saka, zaka je ka kalla, ko in ce shine bidiyon da nayi kafin wannan. So wannan kuma ci gaban wancan ne wanda zai nuna maka ainihin daga down trend kasuwa za ta koma zuwa bullish, that is zuwa uptrend, ba tare da misali ka sha wahala wajen yin detecting wannan ba. So za mu ɗauki wannan shi head and shoulder ɗin, amma before nan, kafin na tafi, kar ka manta Esco a wannan broker, muna kawo maka wannan bidiyo ne ƙarƙashin wannan broker mai suna Esco Trader. So in baka buɗe account ba, akwai link a description yana nan, ka buɗe, saboda insha Allahu akwai seminar kwanan nan da za a gabatar a cikin wannan shekaru, wannan sabuwar shekara tamu. To za ka buɗe, in ka buɗe, so za ta kira ka, akwai wacce za ta kira ka wacce ita ce account manager ɗinka. Idan ta ce maka sunanta Habiba, Mrs. Habiba, so lallai lallai ita ce. Za ka iya gaya mata kowane irin fannin account kake so ka ci gaba da aiki da shi insha Allahu. Kamar dai kuka sani, kamar yanda kowane broker yake, wannan broker yana da abubuwa masu ban mamaki. Akwai fast order execution, akwai suna da winning upward winning platform, akwai window, suna da wannan ɗinsu na Windows, iOS and Android. Wannan suna aiki a Meta 4. So leverage ɗinsu is 1:1. Za ka iya amfani da 1:1 up to 1:1000, gashi nan. Sannan consistently low market spread. Yawwa, so duk wanda yake da buƙata, ga steps suna da, za ka yi register, za ka yi funding, za ka yi trading ɗinka ba tare da ka ɓata lokaci ba. So wannan shine broker, escobroker.com. Idan kuma kana da account, kawai za ka zo ka danna login. Da ka danna login, zai baka dama. So ga masu son buɗe demo account, misali in ka zo nan wajen login ɗin nan, misali in ka zo wajen login, ka danna login for example, zai baka option guda biyu, zai ce baka live account ko kuma ainihin demo account. So idan demo kake so ka buɗe ko live, akwai guri sign up, ko kuma in ka danna link ɗin nan shine kake misali under ne, kuma na riga na san ko da problem ne, na san wace ce account manager ɗinka direct da za ta yi. Amma in ba wannan link ɗin da na saka ba ka buɗe, ba wai problem kai ba, so amma ban san wane ne yake controlling account ɗinka ba. So dai a shawarance, link ɗin da zan sa shine a buɗe, duk wanda ba shi da account sai ya buɗe da shi insha Allahu. Ko da wani abu ne ya taso, so kaga kana cikin list ɗin da za a turo da sunaye da komai. So kai tsaye bari mu koma ainihin bayani akan shi inverted head and shoulder. Me yasa ake kiran shi inverted head and shoulder? Misali, kowa ya san kan mutum a sama yake haka, ga head, a dawo, ga shoulder, ga dawo. Wannan shine ainihin normal head and shoulder. So lokacin da ya zo a ƙasa a downtrend, shi kuma wannan shi ake kira inverted head and shoulder. Head and shoulder yana da features guda uku. Yana da head, yana da, ana samun shoulder, ana samun head. Okay, sorry. Head and shoulder features ɗinsa guda uku ne. Abubuwa guda uku su ne suke bada head and shoulder. Wasu sukan ce abu guda huɗu. So amma ni na fi amfani da abu guda uku saboda su ɗayan dole ne sai ya faru a kasuwa. Abin da ake fara dubawa, ana duba Za a duba shoulder ta farko, first shoulder kenan, sannan sai a duba head a sama, sai kuma a samu second shoulder. Idan ka samu wannan guda uku, so ya rage naka ka gane ta ina ya kamata ka shiga kasuwa. Condition ɗin ɗaya ne. Akwai abin da suke kira neckline. Neckline wato muhalli inda wuyanka yake. So a nan shine idan kasuwa ta yi breaking, wasu suna shiga, wasu kuma suna shiga a second shoulder ɗin nan. Ana fara ta za su yi entry. So wannan shine. So yanzu dai ga abin da zan nuna mana a nan gurin ba tare da na yi tambaya ba. Duk wanda ya kula zai ga cewa eh, lalle muna da head and shoulder a nan gurin. Ina muke da shi? Gashi nan kamar yadda na yi bayani, inverted head and shoulder. Misali, in na yi zooming chart ɗina, in kuka kula za ku ga wannan za ku ga shoulder ce, wannan za ku ga head ne, wannan za ku ga shoulder ce. To ga abin da nake faɗa, neckline. So don haka yanzu abin da kawai za mu yi shine za mu zo nan gurin. Misali yanzu, sorry, misali yanzu idan muka zo muka ɗauki wannan abin rubutunmu, muka ce ga kasuwar tana downtrend haka, for example, sai muka zo muka ce so gashi mun samu first shoulder, kasuwa ta juya. Sai mu ce to abin da muke jira kasuwa ta yi, muna jira ta yi head. Ga head nan ta yi, sai mu jira, sai mu ƙara komawa. So gashi nan mun koma, sai mu ƙara jira, muna buƙata ta yi a second shoulder. Gashi nan ta yi second shoulder. So abin da za mu yi, wasu kamar yadda na gaya mana suna shiga kasuwa a second shoulder ɗin nan, which is very risky, baya ɗaya daga cikin ainihin shi ƙa'ida na wannan head and shoulder ɗin. So ƙa'idarsa shine ka bari a breaking nan gurin sai ka shiga kasuwa. So don haka kun gani yanzu ga kasuwan nan. To kun ga kasuwa sai ta juya ta ci gaba da up move. So kun ga head and shoulder ya fita yanda ya kamata, an gane? So don haka yanzu misali gashi nan, duk abin da nake nema na riga na same shi. So idan na koma line chart, za ku ga abin ya fita yanda ya kamata. Kun ga kasuwar ga ta nan, na biyo ta, na biyo ta haka, na biyo ta, na biyo ta, na biyo ta, na biyo ta. Kun gani, komai ya riga ya samu. So wannan shine abin da ake kira inverted head and shoulder. Yana juya kasuwa daga uptrend ta dawo downtrend. Okay, yana juya kasuwa daga downtrend ta koma uptrend a inverted kenan. Normal head and shoulder kuma yana juya kasuwa lokacin da take uptrend ta dawo a downtrend, an gane ai? Gashi nan. So wannan shine. So don haka duk wanda bai gane ba, akwai a zaka iya ajiye tambaya a ainihin a description ko kuma a ƙarƙashin wajen comment section, insha Allahu zan amsa maka. So wannan shine. Idan kuma kana buƙatar yin misali trade da wannan shi pattern ɗin, so abin da kawai zaka duba, zaka jira kasuwa tana downtrend, tana downtrend haka. In ta gama downtrend, za ta zo ta maka shoulder na farko, za ta ma head, za ta zo ta ma shoulder na biyu, za ta ma head, shoulder na uku, sai kawai ka bi ta a breaking neckline, sai ka bi kasuwa ka ci gaba da tafiya. So wannan shine a taƙaice, insha Allah. So duk wanda yake da buƙatar shiga wannan a ainihin broker, kana so ka yi register da Esco broker, so ga link nan. Sannan bidiyo masu kyau suna zuwa a ƙarƙashin wannan bidiyo. Idan kana da matsaloli, akwai videos kala-kala da muka yi bayani wanda kana neman ƙarin bayani, insha Allah. So wannan shine a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.